Ina faɗa wa dukkanin 'yan uwa 'yan gwagwarmaya da muka yi wannan tafiya a kwantar da hankali kuma a ci gaba da addu'a. Sannan wannan abu da ya faru, insha Allahu haske ne zuwa gaba. Kar su ji komai da yardar Allah. Sunana Abdullahi, na yi karatun firamare da sakandare duka a unguwarmu, kuma alhamdulillah ni yanzu ɗalibi ne a makarantar legal, kuma ana taɓa harkoki na kasuwanci.
To ga shi na ganka da jar hula, shin kai ma kana tafiyar Kwankwasiyya ne?
In ka ce ina tafiyar Kwankwasiyya, sai in ga kamar shakka kake akan abin da ka gani a kaina. Wanda ko da ba hula ka gani, daga siffata ya kamata ka gane cewa ɗan aƙida ne.
Wai ai cewa ake ku ɗalibai gwamnatin kamar ta muku ba yadda kuka zata ba. Maimakon janye kuɗin makaranta duka sai aka biya kaso 50.
To alhamdulillah, ai komai ka san daga ƙasa yake ake farawa zuwa mataki na gaba. Kana biyan 20,000, aka zo aka ce ka biya 10 zuwa gaba, baka san me zai yi ba kuma baka san me ake tunanin yi ma ba. Ai ya kamata mu yaba wannan gwamnatin, domin da ba cewa ake an janye ba, bayan ka biya sai an ƙoƙari an ƙwaƙulo wata hanyar da za a ƙara tsakurar wani abu daga aljihunka.
To ga shi yanzu kamar a iya cewa tana ƙasa tana dabo. An je an yi shari'a kotu, sannan an gano gwamnatin taku kamar bata ci sahihin zaɓe ba, har aka ayyana a ɗaya tsagin a matsayin waɗanda suka samu nasara kafin ku ɗaukaka ƙara. Shin ya ka ji da wannan mataki?
To alhamdulillah, wannan mataki abu ne da ya faru wanda Allah yana iya kawo wani abu domin ya jarabce ka. Amma zan iya ce ma duk ɗan Kwankwasiyya wannan kamar in ce ma ko gezau. Daga satin da aka yi wannan ɗanyen aikin zuwa yanzu, za ka fuskanci abubuwa masu kyau da kullum gwamnati take fitowa da shi.
Ko a jikinku kenan?
A haba, wannan ai ba wani abu ba ne, kamar mutum yana bacci ka tashe shi. Kuma in ka duba su kansu yanzu 'yan APC da suka yi wannan abubuwa sun fi mu damuwa, domin akwai bawan Allah da na sani yana nan 'ya'yan shi guda biyu ana ƙoƙarin za su tafi, amma yanzu an zo ana ƙoƙarin a yi wani abu na wanda ba shi kenan ba, duk ya fi mu firgicewa. Mu alhamdulillah mu ba wani damuwa, duk inda ka ga mai girma gwamna cikin farin ciki da dariya yana ɗagawa masoya hannu yake.
Ma magana ake fata da abin da aka kama jam'iyyar ku da shi, kuma gashi su ke da sama kuma su ke da shugaban jam'iyya a matakin ƙasa. Duk wannan baya sa wai ku ji kamar kun tafi kenan?
A wannan ba ai wannan abun da ake zargi ai abu ne mai sauƙi, ko ka samu wanda yake nasu ka iya tambayar shi ka ce to ku da kuke wannan zargin ba ku da agent akan akwatuna, me aikin su, ko ba ku yarda da ingancin su ba? Idan ya baka wannan amsar daidai sai kai tunanin me za ka ƙara musu.
Kana da aure?
A'a, ana da niyyar yi.
Kai ma kana daga cikin waɗanda za su karɓi fam a wurin Daurawa kenan?
Eh, auren zaurawa abu ne mai kyau, amma ba auren zaurawa ba, da ne yake auren zaurawa, yanzu sunan shi auren gata.
Eh, za ka shiga ne kai ma da kai?
Eh, a'a, zan iya bujuro da buƙata ta mana in Allah ya kawo lokaci.
Ka zabaro ko sai an sarƙo ma?
Ai ba kawo mutum ake ba, kai za ka nemo wacce ta ma ku daidaita da ita sannan ku abun nan.
Kai yanzu ka kun daidaita ɗin?
A'a, da dai sauran lokaci.
Eh, to wace kalan mace kake so ka aura? In ta ji ƙila sai a zo a yi a yi a yi a je wurin Daurawa a karɓi fam ku ciki.
To, ka san da farko ya kamata in za ka yi aure ka nemi wacce ra'ayinku ya zo ɗaya na wasu abubuwa da dama. Ina so na samu ƴar Kwankwasiyya wacce a Kwankwasiyyar ta zama die hard, wacce ba ta ji ba ta gani sai Madugu. Ka fuskance ni? Ni ma yadda nake ta zama haka. Kaga 'ya'yanmu in sun taso mun san me za mu samu da yardar Allah.
Kwankwasawa za ku haifa kenan.
Masha Allah.
Yanzu to a baya-bayan nan an samu wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya mata da suka fito suka ce suna so a haɗa su aure da 'yan uwansu maza 'yan Kwankwasiyya. Wannan saƙon naka kamar su kai tsaye kake tura, inda wadda ta ga tama ko kuma take ganin za ku iya daidaita ta fito kenan.
A inda wacce ta ga na yi mata ko take ganin cewa za ta iya kawo buƙatar ta, maybe in mun samu fahimtar juna abu ne mai kyau, tunda ita ma ai Kwankwasiyya ce.
To menene saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
Saƙona na ƙarshe, ina faɗa wa dukkanin 'yan uwa 'yan gwagwarmaya da muka yi wannan tafiya a kwantar da hankali kuma a ci gaba da addu'a. Sannan wannan abu da ya faru, insha Allahu haske ne zuwa gaba.
Kar su ji komai da yardar Allah.